Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so. Kashi na 34. Fitowa Rahima ta yi, ta kalli Mu'az, cikin siririn muryarta ta ce, "Ina ne nan?" Murmushi ya sakin mata ya ce, "Gidan Ya Nur ne nan." Da sauri ta ce, "Ya Nur, waye shi?" A hankali ya ce, "Mu je ki gan shi, ƙanin ya Samir ne." Ganin Samir har ya flat ya bar su wajen yasa ya ce, "Mu je ki gani." A hankali take bin shi, duk ta je ta wani iri. A daidai bakin ƙofar ta ga wasu kyawawan mata sun fito da sauransu suka yi kanta. Oyoyo Rahima! Sai ga wasu maza guda biyu su ma sun fito da ta ga suna kama da Samir sosai, sai dai ya fi su kyau da tsayi da cikan jiki. Duk an tsaya ana kallon ta. Ganin yadda ake kallon ta yasa da sauri ta matsa wajen Samir. Bata yi wata wata ba ta kama hannun shi ta riƙe gam, idanuwanta na taruwa da hawaye. Wani mahaukacin shewa suka shiga yi ganin yadda ta riƙe Samir. Shi ko wani kunya ya ji, da sauri ya karɓe hannun shi ya shiga ciki. Ita kuma su Fadila suka yi bedroom ɗinta da ita inda makeup artist ke zuwa. Ƙarasa wajen fridge Samir ya buɗe ya ɗau ruwa, ya buɗe bottle ɗin ya ɗan kurɓa, sannan ya maida murfin ya rufe. Ya kalli ƙanin nashi da ke wani kallon shi ya ce, "Let me go back to the office." Da sauri Nur ya riƙe mai hannu ya ce, "Wallahi ba za ka tafi ba." Boys oya. To his biggest surprise, gani yayi ganin shi drag him to Nur's bedroom, sannan suka rufe ƙofa. Wani kallo Samir ya musu. Nur ya dan sosa kai ya ce, "Yaya, mun sanar da friends ɗinka kai aure, mun ma inviting some to dinner da muka haɗa muku by 5 anjima, sai bayan magrib muka tafi mu tafi gidanku. Yanzu su Nabila za a fara gyara amaryanka." Shiru kawai yana kallon su, bai ce musu komai ba. Yana ji yana gani suka hana shi fita. Rahima kawai bin su take da ɗara-ɗaran idanuwanta. Tana gani aka shiga gyara mata kai, wani gyara da bata ma san kanshi ba. Mai lalle na mata ɗaɗɗan gaske. Aka kunna fanka banda AC ɗakin saboda lallen yayi ya bushe da sauri. Duk wani shirin amarya da ba a rasa ba sai da suka mata, har da wankan turare. Sannan aka sa ta yi sallah, duk suka yi sallah. Wuraren five makeup artist ta taho, aka shiga yi mata makeup na fitina. Aka gama tsaf, wani irin kyan da ta yi kamar Balarabiya. Sannan aka saka ta saka wani white gown sky blue da ya sha stone yana ja mata ƙasa sosai. Sannan aka mata ɗauri. Fadila ta dawo ta kai ta gaban madubi tana murmushi ta ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kamar fatalwa kuwa?" Kallon kanta Rahima ta yi kafin a hankali ta kalli Fadila ta ce, "Me yasa kuke ta min kwalliya haka?" Dariya dukkan suka kwashe da sauri. Nabila ta zo wajen riƙe da Princess ta ce, "Ki tambayi ya Samir, bari ki ga mu shirya." Fadila shiryawa suka hauyi cikin wani haɗaɗɗen kaya da suka yi anko ita da Fadila. Suna cikin shirya Nur yayi knocking ya ce, "Baby, all set fa?" Da sauri ta ce, "We are coming out yanzun nan, baby." Music suka ji yana tashi daga compound. Shirya suka yi tsaf, sannan aka fito da Rahima da suka rufe mata fuska da net, suka fito tsakar gida da ita. Ya Sami suka gani zaune kan wani royal chair, yana sanye da wata bugaggiyar shadda sky blue, anko shi da Rahima. Ga wasu friends ɗin shi da su Nur suka yi inviting, sai kuma su ƙannen shi da suka sha white shadda da some few friend da matayensu. Ba su da yawa but gwanin tsari. Zaunar da Rahima kusa da Samir suka yi. Aka shiga party, ga abinci don masu girki aka ba ma kwangilan girki, ga drinks. Rahima dai kallon su take ganin ana mata abu kamar wasu ango da amarya. Samir ya riga ya faɗi musu baya rawa, su ba su damai ba, su suka dinga shirman su. Daga baya suka ɗauko Rahima da ta ƙi ta yi rawan. Kallon su kawai Samir yake ganin yadda family ɗin shi are so happy da auren shi, duk da ga yanda auren ya zo. Zai sai ya ji ina ma Ummi was here, ya san da abin ya fi hakan haɗuwa. Wuraren Magrib aka gama, sannan yasa aka dakatar da waƙan suka fita masallaci. Su Fadila suka yi cike da Rahima suka canza mata kaya zuwa wani fine lafaya. Bayan sun sa ta yi sallah, sannan suka haɗa mata wani na gani ta sha wani magani ta sha da ƙyar. Yana dawowa ya shiga mota ya ce a fito da ita za su tafi, abbanta na hanya. Fitowa da ita suka yi, suka sha ta shiga gaba. Samir ya ja motar zuwa gidan shi. Gida ne na gani na faɗa dan ya tsaru sosai. Wani yayi wasu sojoji guda biyu ta ga sun buɗe musu gate. Samir ya shiga da motar ya kashe ya fito. A hankali ta buɗe, ita ma ta fito tana kallon ko ina, sai da ta zagayo sannan ya fara tafiya. Bin shi ta shiga yi har zuwa cikin gidan. Inna lillahi, heaven shine furnitures ɗin da aka zuba mata. Duplex ne gidan, haɗaɗɗen gaske. Komai ya haɗu. Tsayawa ba da labarin gidan ɓata baki ne. Wanda suka je sa ya ce, "Sid, abbanki ne ya zo." Fita daga ɗakin yayi, hakan yasa ta zauna a hankali tana tunani da kuma fargaban haɗuwa da abban nata. Sallaman abban da ta ji yasa ta ɗago kanta da sauri, suka haɗa ido da abban da ke kallon ta. Bakinta na ɗan rawa ta ce, "Ina wuni, abba?" Zama ya kan ɗaya daga kan kujerar, Samir ya zauna a ƙasa. Ganin Samir ya zauna a ƙasa yasa ta kalli, sai ita ma ta zauna a hankali a ƙasa. Gyaran murya abba ya a natse kafin ya fara da salatin Annabi. Ya kalli Samir ya ce, "Samir, kai ɗa ne da kowane mahaifi in har Allah ya bashi irin ka to ya gode wa Allah. You are a treasure that personally I cherish. Alhamdulillah for knowing In this life, and alhamdulillah da mutum kaman kai mai hankali, ilimi, ya zamo miji ga yar da na haifa. Ko ma me zan faɗa ma ka riga ka sani, kuma ko ma mene zan faɗa maka a wannan daren, you are already done that, even more Samir, dan cewa zan yi ga Rahima nan matarka, ka riƙe ta amana, but ka riƙe ta amana tun kafin ma ta zama matar taka. Da a yau zan faɗi na mutu, I will be at peace because na san mutum kaman na tare da ‘yata kuma zai riƙe ta amana. Allah ya maka albarka Samir, Allah ya buɗa maka ƙofofin samu, sannan Allah ya azurta ku da zuri'a ɗayyiba. Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi Samir. A hankali Samir ya ce, "Amin Abba." Jiya Abba ya kalli Rahima da tunda ta ji Abba ya ce wa Samir Rahima matar shi ta ji ya mata nauyi. A hankali ya ce, "Rahima, a yanda kika taso da ruwan kai, aure kan natsar da yara irin ku, sai sa ne miki zaɓi. Zaɓin kuma Samir ne. Na ɗaura miki aure da Samir jiya misalin ƙarfe 9 dare. Ga sadakin ki nan." Ya ciro wasu kuɗi da ke envelope ya ajiye a gefen shi kan kujera. Ya ce, "Ina so ki nutsu Rahima, ki tuba. Yanzu ke matar aure ce, ki zubar da duk wani ɗabi'un ki na banza. Ni na faɗa ma Samir makarantar ma ya hana ki zuwa at all. Ya ce min za ki ci gaba amma sai kin canja nan da next year. Rahima, ni mahaifinki ne, kuma mahaifi bai taɓa tsanan abin da ya haifa ba, sai dai ya hukunta abin da ya haifa idan yaron yayi ba daidai ba. Duk wani abu da na aikata a kanki saboda halinki ne. Wannan auren da na miki shine last chance ɗin da na baki Rahima. In har baki zauna a aurenki ba, kin nutsu kin zubar da halayen nan naki na banza, to ki rubuta ki ajiye, sai dai ki nemi wani uban da wasu ƴan uwan, dan zan ma cire ki daga cikin ƴaƴana. Kuma you know what I can do. Ga mijinki ne, ki mai biyayya. Ina yi bar na bari, kar na ji sirrin gidanki a waje. Ki riƙe sirrin gidanki, ki riƙe dukiyar mijinki, sannan ki kyautata tsakaninki da mahaliccinki. Ina miki fatan alheri. Allah ya miki albarka, Allah ya shiryar da ke Rahima, sannan Allah ya yaye miki duk wannan halayen na banza. Allah ya ganar da ke, ya natsar da ke. Ki kula da kanki, kin ji?" Gyaɗa mai kai ce tana cusa hannunta kan bakinta, tana ƙoƙarin danne kukan da ke taso mata, tana kallon Abba. Ganin haka yasa Abba ya ji ta bashi tausayi sosai. A hankali ya buɗe mata hannayen shi alamun ta zo. Da wani irin gudu ta tashi ta wani faɗa jikin Abba, ta fashe da wani mugun kuka da ya zo mata daga zuciya. Rungume ta back Abba ya bubbuga bayanta tare da yi ma kunnenta kiss. Yana jin wani santa a ran shi, amma ya rasa yadda zai yi da rashin jinta. A hankali ya ce, "It's okay, kukan ya isa haka." Sosai take kuka kamar za ta shiɗe. Cikin kuka ta ce, "Abba, I'm sorry, na tuba kaji, ba zan ƙara ba wallahi. Please ka yafe min dan Allah." Dago kanta yayi, sa hannu ya goge mata hawayen da suka kasa daina zuba. Ya ce, "Na ji, na yafe miki. Amma promise me kin daina shaye-shaye, zaki nutsu ki bi mijinki sau da kafa, kin yi alkawari?" Cikin kuka ta gyaɗa mai kai. Abba yayi murmushi ya ce, "Then is settled, na yafe miki. Zan dinga kiran Samir ina magana da ke, kin ji?" Gyaɗa mai kai ya ɗau kuɗin sadakin ta ya sa mata hannu ya ce, "This is your money, sadakin ki ne, keep it with you, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta sake tana kuka. Sannan ya zauna da ita a gefe, ya kalli Samir da kanshi ke ƙasa, ya miƙe tsaye tare da gyara babbar rigar shi ya ce, "Bar na tafi, dare yayi." Rahima tana ji tana gani Abba ya tafi ya bar ta. Ta kuka kamar za ta sume, ta kife kanta a kujera. Ba wani ɗau lokaci ba Samir ya shigo ɗakin da akwatin da Abba ya kawo mata na kayan ta. Ya kalle ta ce, "Stand up, let go upstairs." Tashi ta yi a hankali cikin kuka, sai da ya hau tana biye da shi har sama. Wani ɗaki ya buɗe, ɗakin ya jarababban haɗu, ga ma keken gado, ya ajiye trolley a gefe. Sannan ya ɗan kalle ta idanunta ya ce, "Stop crying, je ki yo alwala ki fito." Yayi magana tare da fita daga ɗakin. Bayi ta wuce kamar yadda ya ce mata, ta ɗauro alwala ta fito. Wardrobe ɗin bangon ɗakin ta buɗe, ta ga babu komai ciki sai ƙamshin sabuntaka da yake yi. A hankali ta tsugunna ta buɗe akwatin da Abba ya kawo mata. Hijabin ta gani a sama ta ɗauka, nata ne na gida, ja ta saka, sannan ta buɗe ƙofa ta fito. A falon upstairs ɗin ta gan shi tsaye kan dadduma. Tahowa ta ita ma tana tafiya, kafafunta na harɗewa saboda yadda yake kallon ta. Ta kasa ɗago kai ta kalle har ta ƙaraso wajen. Bai ce mata komai ba, ya kabbarta sallah, ya ja su jam'i suka yi isha'i, sannan ya raka'a biyu na nafila da Annabi ya koyar. Ya juyo ya kama goshinta ya mata addu'a ya gama ta, sannan ya zara hannun a hankali ba tare da ya mata wata tambaya ba, dan ya san bata wani je Islamiyya ba. Katoton tire da ke kan center table ɗin wajen ya nuna mata ya ce, "Eat." Kallon abincin ta yake, kaji ne, sai ɗayan tire ɗin drinks ne da Farm Fresh yogurt. Ya girgiza mai kai a hankali ta ce, "I'm not hungry. Na ci abinci a can gidan." A hankali ya ce, "Okay, take it to the kitchen then." Tashi ta yi ta zare hijabin ta tare da ijiyewa kan kujerar wajen. Ta ɗan kalle tana so ta tambaye shi ina ne kitchen, amma ta kasa. Hada ido suka yi, da sauri ta sunnar da kanta ƙasa, ta kasa magana sai wasa da yatsunta da suka sha lalle take. A hankali ya ce, "The kitchen is downstairs." Gyaɗa mai kai ta yi ta tsugunna ta ɗau tire ɗin kajin sannan ta wuce.
Ta fara sauka daga stairs ɗin a hankali tana kallon ko ina na falon. Falon ya mata kyau kamar mai dining. Ta je ƙofar da ta gani a gefe ta buɗe, kicin ne. Hakan yasa ta shiga kicin ɗin, babba sosai, ga wani island da aka yi a middle of it, an saka kujeru guda huɗu an zagaye shi da su. A hankali ta ƙarasa ta ijiye tray, sannan ta fito ta hau stairs ɗin. Har lokacin yana zaune a falon new yake kallo. Jin ta hau yasa ya ɗago kai ya kalle ta. Tray ɗin drinks ta ɗauka ta sake sauka ƙasa, ta je kicin ta saka su a fridge, sannan ta dawo sama. Ɗakin ta ta buɗe ta shiga, kayan jikinta ta cire don duk sun bi sun ishe ta. Kanta na wani irin ciwo, haka ma maranta. Bayi ta buɗe a hankali ta shiga. Bayin ya mata kyau sosai. Wanka ta yi da ruwan zafi sosai, sannan ta yi brush da sabon brush ɗin da ta ga an ajiye mata a nan wurin, sannan ta ɗau farin sabon towel da ta gani a bayin ta ɗaura, ta buɗe ƙofar bayin a hankali ta fito, sai ƙamshi jikinta ke yi saboda wankan turaren da su Nabila suka mata. Hawaye da ya zubo mata ta sake sharewa, ta tsuguna ta shiga zuba kayan akwatin, inda akwai kayan baccin da za ta iya sawa. Gashin kanta a warwarewa duk ya zube a bayanta. Tana cikin neman kayan aka buɗe ƙofar, da sauri ta jiyo, haɗa ido ta yi da Samir da shi ma ta ga ya canja shaddan da ke jikin shi zuwa wani milk da yake bayyanar da ƙirjin shi da ke cike da gashi. Kasa jure kallon shi ta yi, ta saukar da kanta ƙasa, tana ta ma kasa ci gaba da neman kayan. Ƙarasa shigowa ɗakin ya mai da ƙofan ya rufe, ya ce, "Me kike nema?" Murya can ƙasa mai sanyi sosai ta ce, "Kayan bacci na." Dan limshe ido ya ce, "Okay, zan kwanta, good night." Dan ɗago idanuwanta da suka cika da hawaye ta ta kalle kamar wata mara lafiya, kafin a hankali ta ce, "Good night." Buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin, ya kashe wutan falon, sannan ya wuce ɗakin shi. Bata ga wasu kayan bacci ba sai wani baby's pant ɗinta da dark pink, ɗan babba ne, bai kama ta ba, a daidai hip ɗinta ya tsaya ya rufe ko ina bum ɗinta. Sai wata ƴar ƙaramar t-shirt ɗinta plain white da ke nan very light, bai da nauyi na crop, dan iya cibiyarta ya tsaya. Hakan ya bayyanar da five two lines with bead ɗinta na ƴan gayu, dan ƙananun bead aka yi su combination of silver da gold color bead. Ya ma ɗan teeny waist ɗin nata mugun kyau. Ita dai anything like chain the waist tana bala'in son su, sai sa take sawa. And tana da su daban-daban dan tana canjawa every every month. Tashi tayi ta mayar da kayan tsaf cikin akwati, sannan ta ɗau wani black ribbon ta kama gashinta da shi, sannan ta koma kan gado. A hankali ta kwanta tana kallon saman ɗakin, ta yi shiru. Juyawa ta yi gefe tare da sauke ajiyan zuciya. Tana kallon windon ɗakin da haɗaɗɗen labulenta ya kare, gani take kamar labulen na mata shape ɗin fuskar mutum. Da sauri ta sake ta juya ta kalli ƙofar kafin ta lumshe idanuwanta da sauri, trying to force herself to sleep. Kasawa ta yi, bata iya bacci in har bata jin motsin mutane da maganganun mutane around her. Wani irin fear take ji a cikin zuciyarta, hakan yasa ta fashe da kuka. She really can't sleep alone. Almost 12:15 ta kai zaune ta kasa bacci, idanunta sun yi ja sosai. A hankali ta sako da kafafuwanta ƙasa, a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito tana kalle kallon falon da ya duhu. Barin ƙofar ta yi a buɗe ta fito ta fara tafiya a hankali tana buɗe ƙofar ɗakin da ke kusa da nata. Ganin babu kowa a ɗakin, another room ne shi ma yasa ta yi ɗayan ɗakin da ke ta can ɓangaren tana goge hawayen da ya zubo mata. A hankali ta buɗe ɗakin. Ɗakin duhu, ba ta ganin komai, but jin ƙamshin turaren Samir ta je sa ta shigo ɗakin. Tana goge hawayen ta, trying to locate bed ta kwanta. Dan bigewa ta yi da jikin gado, hakan yasa ta yi ƴar ƙara wacce tana taɓa babban yatsa kafanta. Ta saki kuka a hankali, sannan ta tashi ta yi ta karo da mutum sun wani faɗa kan gado. Ihu Rahima ta yi ta riƙe hannun shiga jin za su faɗi still. Hannun shi ya miƙa hankali ya taɓa bedside lamp, ɗakin ya haske. Fuskar ta yake kallo kamar yadda ita ma take kallon tashi. Tana kan numfashi take saukewa da sauri da sauri tana kallon fuskar shi. Ta dan saki baki a buɗe, gabanta na faɗuwa. Dan lumshe ido yayi dan bai so yana kallon fuskar ta, yace, "What are you doing in my room?" Bakin ta na rasu sai ta ce, "Bacci." Kallon ta still yana kwancen ba tare da ya ture ta ba ya ce, "Does this look like yours?" Girgiza mai kai ta ce, "Ni na kasa bacci ne kaɗai, I'm scared." Wani ɗan gajeren wahalallen tsaki ya ce, "That the problem with Indomie generation. Get off me." Yanda ya magana can ƙasa yasa bata ji ba, ta tsaya tana kallon fuskar shi. Cikin ɗan fushi ya ce, "Nace ki tashi daga kaina. Ko ne kama da gado?" Da sauri ta daddafa. Sauka ta yi a hankali ta tsaya tana wasa da yatsunta. Tashi yayi zauna ya bi jikinta da kallo idanun shi. "Kin hana mutum bacci. Oya, come and sleep. Zo ki kwanta." Yanda ya magana Da faɗa ya sa ta saki kuka, ta juya da sauri za ta fita ɗakin. Cikin fushi ya ce, "Come back here." Dan juyawa ta yi tana goge hawayen da bayan hannunta, ta zo har gaban shi ta tsaya. Tsaki ya ƙara ja, ya ma rasa mai zai yi. Ya nuna mata cikin gadon ya ce, "Kwanta." A hankali ta shiga cikin gadon ta kwanta tare da jan bargo. Ta lulluɓa da shi, ta juya mai baya, ta makure a bango sosai, tana sauke ajiyan zuciya da sauri da sauri. Sosai ya ji yanayin wani irin, hakan ya sa ya tashi ya rufe ƙofar. Ya dawo tare da saka hannun shi ya kashe bedside lamp ɗin ɗakin. Ya yi duhu ya kwanta. Shi ma yana jin wani ɗan gajeren tsaki saboda yanda yake ji. Juya mata baya shi ma ya tare da sake jin wani gajeren tsaki. Yin tsaki is not his thing at all, but you sai yake ya rasa me yasa his body changes at any slight touch of this girl. Sake juyowa ya kalle ta, ganin yadda ta makure kamar za ta shiga bango. Murya can ƙasa ya kira sunanta. To masu sauraro, za mu dakata a sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.